Mai yaɗa labaran sojojin juyin juya halin ƙasar Iran, Islamic Republic Guard Corps of Iran, ya ce abokanan gabanmu sun sare, suna da rauni, shi ya sa muka dakata. Ya ce mu muna da aƙida, muna da tsari, sannan kuma muna da aƙida mai ƙarfi, muna da tsari, muna da haɗin kai, muna son junanmu, mu kuma muna kishin mutanenmu. Kuma wa'innan abubuwan da muke da shi ya fi ƙarfin nuclear weapons. Ya ce cohesion, haɗin kai, unity, haɗin kai, sannan kuma ya ce muna da kishin mutanenmu, sannan kuma muna goyon bayan mutanenmu. Ya ce wa'innan qualities da muke da shi ya fi ƙarfin mutum ya zama yana da nuclear weapons, ya fi ƙarfin nuclear weapons, saboda ƙasan America ba za ta iya raba kawunanmu ba, saboda mutane ne masu son junanmu, mutane ne masu ƙarfin aƙida, kamar yadda mai yaɗa labaran ƙasan Iran, wato Muhibbi, ya faɗi. Ya ce abokanan gaba ba za su taɓa rasa mu ba saboda akwai haɗin kan da suke da shi. Wato ba ƙasan Iran suna da wani haɗin kan da ba kowane ƙasa ba ne suke da shi. Na karanta wani labari, most of mutanen ƙasan Iran dukkansu gaba ɗaya sun riƙe makamai, suna da makamai a hannunsu. Waƴansu suna gadin Strait of Hormuz, waƴansu suna gadin border, dukkansu ba fa sojoji ba ne, amma suna da makamai saboda sun ce za su yi yaƙi wa ƙasansu, za su kare ƙasansu da addininsu, saboda suka ce ba za su yarda America su zo su yi invading ɗin ƙasansu, su zo su sace musu uranium enriched na 440.9 kilograms ba. Kun ga wannan shi ne ake nufi da solidarity, unity and cohesion. Duk ƙasan da ba su da solidarity, ba su da haɗin kai, you understand, kuma ba sa kishin ɗin junansu, to za a ci su da yaƙi. Misali kamar Venezuela. Venezuela kafin America ta penetrating, America ta ce shi ne mafi sauƙi yaƙin da suka yi da suka kama shugaban ƙasa ba tare da an yi ba ta kashi ba. Yaƙin da suka taɓa yi a sauƙi a tarihi, babu yaƙin da suka yi kamar yaƙin Venezuela. In fact, ko ƙasar Libya ba a yi haka ba sanda aka gwabza kafin a kashe Muhammad Gaddafi. Amma fa shi Venezuela da aka zo an yi communicating da manya-manyan military chiefs ɗin, manya-manyan sojoji, an yi communicating, an musu alƙawarin cewa za a ba su kuɗi da sauran waƴansu muhimman mutane. Sannan kuma again ADC mai bin Maduro, shugaban ƙasan Venezuela, shi ma an ba shi kuɗi. Shi ya nuna location inda shugaban ƙasa yake zama. Chief manya-manya, chief of army staff shi ma a ranan ya ba umarni wa sojoji su zo su yaƙi waƴannan mutanen. A ranan mutanen da suka shigo suka zo suka kama shugaban ƙasansu yadda ka san kaza, haka aka kama shi, aka sa shi a jirgi, aka tafi da shi America. Shi ya sa foreign minister na ƙasan Iran, Abbas Araghchi, ya ce Iran ba kamar Venezuela ba ne wanda za ka kashe mutum ɗaya, ɗaya zai give up, zai sare. Suka ce ina, saboda suna da haɗin kai, suna da son junansu, suna da kishin ƙasansu, suna da kishin addininsu. Suka ce ba kamar Venezuela ba ne. Venezuela ba su da kishin ƙasansu, ba su da son junansu. Idan da suna da son junansu, ba za su saida shugaban ƙasansu wa America ba har a zo a ɗauke shi kamar an kama kaza. You understand? Inda suna kishin ƙasansu, da za su taru su yaƙi America sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Gara ma a ce kun yaƙi ƙarfinku ya ƙare, an ci ku da yaƙi. Wallahi za a jinjina muku, ku patriotism ne, kuna kishin ƙasanku. Amma haka kawai a zo a kama shugabanku kamar kaza, a kama shi a tafi da shi. Wannan ya nuna cewa ku ba jarumai ba ne. So Iran suna da tsari, suna da doka, suna da doka, suna son junansu, za su iya mutuwa. Idan kuka duba 1979, lokacin Rouhani Khomeini, lokacin da suka yi yaƙi, a sorry, lokacin Ayatollah Ali Khamenei yana commander, shi ya jagoranci yaƙi tsakanin Iraq da Iran lokacin da suka yaƙi Saddam Hussein. In fact, yaƙin 50-50 ne, ba a ci su da yaƙi ba, su ma ba su ci ƙasan Iraq ba, Iran kuma ba su ci su da yaƙi ba. Saboda me? Ya kai da sojojinsu ya ƙare, amma suna amfani da yara 'yan shekara 15, 15, 14, 13, suna sa musu key a wuyansu, key ɗin aljanna suke kira. So mutane ne a tarihi wanda suna da jajircewa musamman akan abin da suke so, kuma suna da kishin ƙasansu, kuma za su iya sacrifice ɗin kansu saboda ƙasansu da addininsu. Ba su da tsoro mutanen ƙasan Iran. Allah sa mu dace.